Jirgin yaƙin neman ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC ya dai samu gagarumin tarbo daga dandason magoya bayan jam'iyyar ta APC daga yankunan ƙananan hukumomi 14 na jihar Zamfara, waɗanda suka yi ta jira tsawon awanni a dandalin baje koli da ke nan Gusau, wurin da aka gudanar da taron.
Dodar muka sassaita. Sai na kyauta. Mun daɗa take ta. Dodo.
Najeriya ƙasa ta da kashin mutum shaji mawabba. Najeriya ƙasa ta in an ka taɓa wa zan bari ba. Najeriya ƙasa ta na san zaɓin sinadari ba. Najeriya ƙasa ta ba wai jaraba ya bai wa baba. Najeriya ƙasa ta kashin asuwa.
Sake a fito ba kai ba din ake so. Aka yi mana abin.
Eh? To jama'a, kowa ya kawo canji fa, ga mai ba da canji. Ga mai ba da canji. A'a, wannan wanda ya kaye shi zai ɗauka. Wannan gasar ƙarfi ne. Abubakar Garba Rikici ya sa gasar ƙarfi. Wanda ya kada wani inda wuya bai karye ba. Eh. Aha, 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 aha. Hey! Ah, ba wanda ya kaye.
Aya kai mana.
Jagaba shi ne gaba. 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 Jagaba shi ne gaba.
Gaba sai gaba.
Gaba shi ne gaba.
Da bana fargaba.
Gaba shi ne gaba.
Siyasa shi ne gaba.
Gaba shi ne gaba. Gaba shi ne gaba.
PDP ta kula.
Gaba shi ne gaba.
Masu kwando ba sa kula.
Gaba shi ne gaba.
Thank you. Jarin jila.
Gaba shi ne
Thank you, thank you. Rara, thank you.
Walwala.
Gaba shi ne gaba.
Yeah, at this point,
Shi ne gaba.
welcome Their Excellencies,
Gaba shi ne gaba.
Guda.
Gaba shi ne gaba.
Governor Babagana Umar Zulum.
Gaban kasa ta
Muna godiya, muna godiya. Governor of Kaduna State, Malam Nasiru Rufai. Ambassador Tukur Yusuf Buratai. Our able APC Vice Presidential candidate, Senator Kashim Shettima. Former Governor of Zamfara State, Honorable Abdulaziz Yari Abubakar. Senator Kabiru Garba Marafa, the coordinator of the Zamfara State APC presidential candidate, Kaduna State Governor Malam Nasir El-Rufai, Governor Babagana Umar Zulum of Borno State, Minister of Finance,
Gaba shi ne gaba.
Allah shi ne gaba.
Gaba shi ne gaba.
Our daughter of the soil, Hajiya Fatima Umar Shinkafi, Senator Ali Magarta Wamakko, the DG of the Directorate of the Presidential Campaign Council and the Governor of Plateau State, Governor Sani Senator Sani.
Masu kwando za su yi bari.
Gaba shi ne gaba.
Na can haka shi
Gaba shi ne
Kullum kula.
Gaba shi ne gaba.
Sai nan gaba.
Gaba shi ne gaba. Gaba shi ne gaba.
Ka yi gaba gaba.
Gaba shi ne gaba.
Ne jagoran gaba.
Gaba shi ne gaba. Gaba shi ne gaba. Gaba shi ne gaba. Gaba shi ne gaba.
Ɗan takarar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda a ƙarara yake cikin farin ciki da annashuwa bisa irin taron da aka yi masu, musamman ya bayyana farin cikinsa ga irin haɗin kan da aka samu a siyasance a tsakanin jagororin jam'iyyar ta APC da a da ba sa ga maciji da juna a jihar Zamfara. Yana mai bayyana wannan a matsayin wata gyaɗar dogo ga jam'iyyar da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Ya baiwa al'ummar jihar Zamfara tabbacin ɗaukar ƙwararan matakai don inganta sha'anin tsaro da manufar farfaɗo da ɓangaren gona da kuma tabbatar da ganin an ci gajiyar ɗimbin ma'adinai da Allah ya fuwace wa jihar don inganta lamuran tattalin arziki da walwalar al'ummarta matuƙar ya zama shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe.
The second in command, Kashim Shettima. Kashim Shettima, the number two vice presidential candidate. Shettima, vice presidential candidate. Hey, they try to sabotage, they try to stop. May you, God bless all of you. We made Zamfara great in terms of agriculture, in terms of mining. I want to congratulate especially my brothers from Matawalle to Abdulaziz Yari. To Senator Marafa. Thank you very much. May Allah bless you. Maraba. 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 You vote for them all.
Jama'a, don Allah a saurara, a natsu. Muna godiya, a natsu don Allah, a natsu don Allah. A yi haƙuri, a natsu don Allah.
All of you, may God bless you.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Abdullahi Adamu, wanda a hukumance ya hannunta tutar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ga ɗan takararta a jihar nan, Gwamna Bello Muhammad, ya jinjinawa magoya bayan jam'iyyar a wannan jiha bisa irin gagarumin tarbon da suka yi wa tawagar, abin da ya ce yana nuna ƙarara irin karɓuwar da jam'iyyar ke da ita a jihar Zamfara da kuma nasarar da ɗaukacin 'yan takararta za su samu a zaɓen da ke tafe.
الشيطان الرجيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على نبي الكريم. وبعد. APC.
Nasara!
APC!
Nasara!
Nasara!
APC!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Najeriya!
Sai Tinubu!
Zamfara fa!
Sai Dodo!
Zamfara fa!
Sai Dodo!
Zamfara fa!
Sai Dodo!
To, mun gode. ‘Ya'yan wannan al'umman Zamfara, muna masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mana wannan rana muka zo ɗan takararmu mai jiran gado, magajin Muhammadu Buhari, shugaban Najeriya, insha Allahu nan 25 ga watan Fabrairu. Distinguished Senator Ahmed Bola Tinubu. Magajin Buhari wane ne?
Tinubu ne!
Magajin Buhari wane ne?
Tinubu ne!
Wane ne magajin Matawalle?
Asiwaju Bola Ahmed Tinubu!
Zamfara fa?
Sai Dodo!
Zamfara fa?
Sai Dodo!
To, kamar yadda mai gabatarwa ya riga ya gaya muku, na roƙi Allah ya ba mu ikon wannan rana da za mu bayyana gaban al'umman jihar Zamfara. Allah ya sa muna cikin rayayyu, muna cikin lafiyayyu don mu shaida. To, mutanen Zamfara, albishirinku.
Goro!
Na ce albishirinku. Wallahi tallahi kun yi rawan gani. Duk wanda ya ga abin da kuka gani yau ya san APC na Zamfara. In Allah ya so ya yarda, zaɓe mai zuwa wanda za a yi nan da kwana 27, zaɓe mai zuwa na shugaban ƙasa, zaɓe mai zuwa na wa?
Shugaban ƙasa.
Na wa?
Na shugaban ƙasa.
Magajin wa? To, mu gani yau ɗin nan, mu ga maimaicinsa ranar jefa kuri'a. Mu ga cewa mun samu kuri'a ma fiye da abin da mutane. Haka nan.
Shi? Eh? Kun gaji ne? Na ce kun gaji ne? Wane ne gwamnan Zamfara? Ranar 11 ga wata, in Allah ya kai mu da rai da lafiya, za a yi zaɓen shi. Za ku zaɓe shi? Za ku zaɓe shi? To yau ina da haƙƙi na musamman. Ina da haƙƙi na musamman yau in baiwa ɗan takararmu, Allah ku yi haƙuri, ɗan takararmu na zaɓen gwamnan jihar Zamfara, Matawalle, shi ne ɗan takararmu. Ga tuta, ka shiga duk lungu-lungu ƙasar nan, layi-layi, ka yi kamfen, ka yi yaƙi na neman nasarar wannan jam'iyya ta APC.
Nasara! Nasara! Nasara!
Of APC, Senator Abdullahi Adamu, the Chairman, Progressive Governors Forum, the Director General, Asiwaju Presidential Campaign Council, my colleagues, the Governor of Borno, Governor of Kaduna, Your Excellencies, the former governors here present, the National Working Committee here present, former deputy governors, ta'ala wa barakatuh. Though we have so many things to say today, being we have someone that the people of Zamfara State are eager to see. That is our presidential candidate and his vice president. But unfortunately, some of our people that come from Abuja who have to go back now because of the weather, some of them come through Zaria, particularly my able chairman, the national chairman of our great party, APC, and the national working committees has to go to Zaria now. So I think it is important to allow the national chairman to just say a word to the people of Zamfara State before he departs to Zaria on his way back to Abuja. So my national chairman, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana jihar Zamfara, kamar da na faɗa da Turanci, na san kuna shekin ku ga wannan shugaba namu mai jiran gado, shine Bola Ahmed Tinubu, Jagaban Borgu, da shi da mataimakin shi. Kuma akwai abubuwan da ya kamata mu tattauna da yawa, amma kuma saboda yanayin hanya, mai girma shugabanmu, jagoranmu, ubanmu, shugaban jam'iyyar APC, da shi da 'yan tawagar shi za su koma Zaria domin su ɗauki jirgi zuwa Abuja. Shi yasa dole za mu ba shi babanmu ciyaman na APC dama ya ɗan ce muku wani abu kafin mu ci gaba da bayananmu, domin zai wuce tare da shi da gwamnan Kaduna. Ba wanda kuma ina masu godiya akan damar da Allah ba suka zo wannan jiha tamu ta Zamfara. Ba haka zan ba shi babanmu ciyaman na fati domin ya ɗan ce muku wani abu, ya yi muku sallama kafin ya wuce.
Wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar APC da suka halarci taron dai sun zanta da manema labaran NTA.
Sunana Abubakar Sadiq Gusau, Federal Commissioner mai wakiltar Zamfara a Revenue Mobilization and Fiscal Commission na Abuja. Alhamdulillah, muna ma Allah godiya, taro ya yi kyau, kuma duk manuniya ta nuna da cewa in Allah ya kai mu zaɓe 2023, insha Allahu, Chief Dr. Ahmed Bola Tinubu shine zai zama shugaban ƙasar Najeriya da shi da mataimaki ne, don su ci gaba da kawo ci gaba kamar yadda shugaban ƙasa na yanzu Muhammadu Buhari yake. Bayan haka kuma, in Allah ya yarda, gwamna Matawalle da shi da mataimaki na, insha Allah za su samu takon nine dan dai su ƙara kawo ci gaba cikin jihar Zamfara insha Allah. Sanatocin mu baki ɗaya, daga Abdulaziz Yari, Kabiru Marafa da Shi wanda West Zone, dukansu in Allah ya da muna fatan za su yi nasara da sauran duk 'yan takarkarin insha Allah. Zamfara in Allah ya da APC ba mix. Muna godiya. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Al'ummar jihar Zamfara sun taru domin nuna goyon bayansu da su ga mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle da kuma ɗan takararmu na shugaban ƙasa, mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Bisa wannan al'amari da muka gani yau na taro da aka yi da kuma al'ummar da suka fito, ya nuna maka cewa APC ta karɓu a jihar Zamfara. Kuma zaɓe, Allah ya so ya yarda, Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓe, Dr. Bello Matawalle ya ci zaɓe. Abin da ya rage shine a tabbatar da zaɓe kwanakin da suka rage, kuma a jira rantsuwa, sannan ayyuka alheri kamar yadda an ka saba su biyo baya. Muna godiya ga al'ummar da duk suka taru a wannan wuri da kuma waɗanda suke gida suna ma wannan gwamnati da mai daraja gwamnati fata alheri. So muna godiya ƙwarai da gaske.
Da muka gani a yau ya ƙara tabbatar da cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda mutanen Zamfara ke sha'awa, kuma ka fara sha'anin siyasa wata jam'iyya ba ta mulki wannan jiha ba.
Abun da ya faru abu ɗaya ne, cewa babu sauran jayayya. APC ita take da jihar Zamfara. APC a tarihin da muke da shi, APC muna da shi tun daga APP, ANPP, APC, babu wata jam'iyya da ta taɓa cin zaɓe a Zamfara face wannan. Na'am.
Assalamu alaikum, sunana Sa'idu Magarabe nan Magaji, wanda aka yi sani da Rakamniya daga tashar Rawaya. Alhamdulillahi, na ji daɗi, na ji daɗin wanga taro da aka yi. Wato taro ne wanda aka yi wanda duk jihohin ga da aka ta yi na kalli taro, amma ban taɓa ganin taron da aka yi cinkoso aka taru da yawa irin wanga taro na jihar Zamfara ba. Wannan ya nuna mana cewa mutanen APC muna da jama'a 100%. Duk wani abu da kuka ji ana ta kwarari, ana ta cewa kaza ba mi, ba mu da jama'a, ba mu da jama'a, to yau Allah ya nuna ma mutane cewa lalle ga taro he da zato wanda aka ba a taɓa tunanin za a yi wanga taro a jihar Zamfara ba. Allah ya saka da alheri, kuma aka yi shi cikin natsuwa, ba wani hayaniya, ba wani tashin hankali. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Wanga dan takarar shugaban ƙasa, Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya, kuma Allah ya ba mu nasara akan wannan tun daga ƙasa har sama, tun daga kuma sama har ƙasa, insha Allah.
Haruna Kwata, sakataren APC na Bango Local Government, Zamfara State. To alhamdulillahi, abinda zai cewa game da wannan taro, na farko dai muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan taro an shi lafiya an kare lafiya. Kuma muna da tabbaci kuma mutanen Najeriya sun ganin ma idanunsu cewa jihar Zamfara jiha ce ta Bola Ahmed Tinubu, kuma jiha ce ta mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Insha Allahu ta'ala za mu kawo Zamfara cikin sauƙi, kuma zaɓen shugaban ƙasa na Alhaji Ahmad Bola Tinubu, muna tabbata ma 'yan Najeriya da 'yan jihar Zamfara cewa ba za su yi zaɓen tumun dare ba. Mutum ne wanda ya san tattalin arziki na ƙasa, wanda ya san wanda ke tausayi ga al'ummar Najeriya, mutum ne jajirtacce wanda in ya sa abu gaba sai ya kare shi, kuma mutum ne wanda bai da wani in record wanda bai da kyau a Najeriya. Mutum ne wanda tun farkon siyasan shi zowa yanzu mutum ne wanda ke gina 'yan Najeriya da gina tattalin arzikin Najeriya. Kuma idan muka dawo a jihar mu ta Zamfara, kowa ya san jihar Zamfara ta ginu ne farkon siyasar mu tana 99 zuwa yanzu. Jagoran mu na jihar Zamfara shine Dr. mai girma Alhaji Ahmad Sani Yarim Bakura, zuwa ga mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Mahmudu Aliyu Shinkafi, zuwa ga mai girma Dr. Abdulaziz Yari Abubakar, har zuwa ga mai girma Bello Muhammad Matawalle Maradun. Duka suna gida ɗaya, kujera ɗaya, manuwarsu ɗaya, in shawarar su ɗaya, kuma mutane ne wanda suka jajirta su da tausayin jihar Zamfara. Saboda muna ƙara kira ga mutanen Najeriya da jihar Zamfara cewa su dawo su rungumi jam'iyyar nan tamu ta APC. Ita ce za ta kai mu gaci, ita ce ke tausayin mu, kuma ita ce za ta ƙara taimaka ma al'ummar jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Ni ce Hajiya Rakiya Daraja Kasir. Wannan taro, alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ko yanzu manuniya ta nuna. Kuma insha Allah muna da nasara, kuma muna cikin nasara don Matawalla alkhairi ne. Kuma Allah zai tabbatar mana da alkhairi. Allah. Shi kuma takarar ɓangaren ɗan takarar shugaban ƙasa, mun tabbatar da akwai nasara. Saboda rayuwar shi Ga yadda muka sani san sama mai taimakon jama'a ne kuma mai ma jama'a ne. Allah ɗaya san wanda Tinubu ya shirya kuma ya ɗaukaka shi kuma ya bashi abu ne ya samu naci shi ma. Kowa ya sani in dai wani abu kake a Najeriya ka san Ahmad Tinubu, kuma mu mun sani kuma Allah mu kuma abin da muke so da matan jihar Zamfara, ku haɗa kanku yadda muke tsintsiya guda APC, mu bi mu jewa mu gwamnan mu ƙuri'a. Kuma mu ko yanzu muna tare da gwamnan mu, mata na cikin gida, na aure, masu goyo, masu haihuwa, muna bin su gida gida muna gaya masu su bi Matawalle. Matawalle alkhairi ne. Duk wannan rurumar da kuka gani kunwa ne, kamar rafi ne ya kawo ya bi ruwa, shine mahassada suka yi. Kuma mu mun san abin da muke ci, kuma wallahi mata na nan 100% tare da Matawalle, suna nan da ƙuri'arsu da ajiye a zo a jefa ƙuri'a, Matawalle za su jefa muwa. Kuma muna nan muna bin su gida gida. In Allah ya yarda, Allah kuma ka ɗaukaka shi, Allah ka bashi lahiya, Allah ka karya maƙiyan Matawalle, Allah ka rusa maƙiyan Matawalle. Ubangiji Allah ka ɗaukaka shi har abada. PDP ba ta tarihi, yaro tashi kyau ta kai ba ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan taro ya yi kyau. Sunana Hajiya Azumi, ana min lakabi da Hajiya Kano, Antun Matawalle. Wallahi wannan taro ya yi kyau. An yi taro lafiya, an tashi lafiya, kuma mun cika ba gurin motsi. APC, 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 Allah ka dafa mana, Allah ka ba Asiwaju, Allah ka mayar mana da Bello Matawalle. Wassalam, ni ce Hajiya.
Shaiɗanin bismillahir rahmanir rahim. Suna na Hajiya Tsahara mai zinari, yarinya Hajiya Zaina Halilu Anka. Abin da zan ci ga wanga taro da yau, na ji daɗi, na yi farin ciki tun da naka siyasa jihar Zamfara, tun lokacin mai girma tsohon gwamna Alhaji Ahmed Sani Yariman Bakura, ban taɓa ganin taro irin wanga wanda ya ban shawa ba, wanda ya ɗauki ɗan adam, kuma babu yara masu makamai, amma yaran mu magana kuma sun ji sun bi duk abin da shugabanni sun ka faɗi kuma sun ansa masu. Wallahi tallahi mun ji daɗi. Masu haɗin dodo ba da kowa ƙarya kai, kuma da izinin Allah sai sun ji kunyar duniya da ta lahira. Da izinin Allah Matawalle sai ya kai labari, Tinubu sai ya kai labari da izinin Allah, tun da dai Allah ka yi ba mutum ka yi ba. Kuma na gamsu, alhamdulillah.
A gaskiya ni cike nake da farin ciki, saboda ma farin cikin da ya cika ni, to ni ina da yaƙini na cewa wannan Zamfara State ba a raba ɗaya biyu, tamu ce, ta Asiwaju ce, ta Bello Matawalle ce. Saboda ba sai na ce ba, ba sai na faɗa ba, idan duk wanda ya dubi wannan taro tun daga ƙarfe 9n safe ba a fara taro ba har ƙarfe 3 da wani abu, amma waje ba masa katsinke, ba wanda ya nuna ya gaji, ba wanda ya nuna ya kasala. Kuma cikin mintuna gashi an yi taro kamar ba a yi ba, an watse da jin daɗi da mutane suke yi da ƙarfi a jikinsu. Idan ka kula, kowa farin ciki yake. To a gaskiya mu ba abin da za mu ce da jihar mu sai dai mu ce alhamdulillahi, mun yi aiki kuma buƙata ta biya. Matawalle da Ahmad Bola Tinubu sun cinye zaɓe a jihar Zamfara. Sakona ga mata, wato ni abin da nake so in ce musu, mata dai sun san mu ne gari, mu muke da ƙuri'a. Bayan haka, duk macen da ta fita ta kyakkyawan zaɓe, ta zaɓi mutum na gari, ta zaɓi shugaba na gari, to babu wanda zai kai ta jin daɗin ƙasarta sai ita, domin ba mu da ƙasar da ta wuce ƙasar Najeriya. Duk inda ka yi wasa da abin da Allah ya baka, to wata rana za ka raina kanka. Shi yasa nake kira ga mata 'yan uwanmu, most especially 'yan arewa, waɗanda ba su san Ahmed Bola Tinubu ba, ba su san waye shi. Wasu sun ce Kirista ne, wasu sun ce bai ne, wasu sun ce bai addini. To Bola Ahmed Ahmadu ba shi ba ne Muhammadu? To sunan shi Ahmadu, Muhammad ne, musulmi ne, kuma 'ya'yan shi musulmai ne. Mata ta ai Kiristan, kuma matar da take Kiristan ma pastor ce ita ma.
Tana da nata addini kuma ba inda Allah ya haramta. Saboda haka nake so su gane Bola Ahmed Tinubu bai da son kai, ba ruwan shi da kai Bahaushe ne ko Bayarabe ne kai ko Inyamuri ne kai ko mai addini ko mara addini. In ya sha wannan shugabancin, zai haɗa kan kowa ne kuma zama tsintsiya ɗaya, kuma ya riƙe mu, kuma ya kyautata wa mata. Cikin kashi 100 na mukamai, ya yi alkawarin zai ba wa mata kashi 40%, wanda kuma mutane ba su yin haka. Kuma tun daga farkon aka duba shi ya fara yin deputy gwamna mace, ya ba matarsa sanata tana zaune. Mutane ga tana a Dabiru wannan wadda take shugabancin diaspora. Mutanen da Bola Ahmed ya daga ga Hausawanmu da Yarbawanmu da Inyamurai ba iyaka. To mu shi irin wannan shugaban muke so, wanda zai daura ka ka ci gaba, ba wanda zai zo ya baka kwabo ka tafi gobe ka dawo ba. To muna kira ga matanmu, don Allah su fito su zaɓi Ahmadu Bola Tinubu. Ahmadu Bola Tanimu Tinubu musulmi ne. Yawwa, na gode.
Tun farko dai sai da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan ƙarƙashin tutar jam'iyyar ta APC da 'yan tawagarsa, Sanata Bola Ahmed Tinubu, ya kai gaisuwar ban girma a fadar Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, inda basaraken ya tabbatar tare kuma da naɗa shi a matsayin wakilin raya ƙasa.
Senator Bola Ahmed Tinubu and the development representative of Gusau, Zamfara State, that is Wakilin Raya Ƙasa. That is his title here in Gusau Emirates. Your Excellency, our incoming Vice President, His Excellency Kashim Shettima, my colleagues, the governors here present, the former governors, senators, members of the House of Representatives, other distinguished dignitaries here present, Your Royal Highness, today you are receiving our father, our candidate, and your candidate.
Gaishe ka mai girma gwamna.
Your Excellency, don't be surprised. The emir is my son, so he's your grandson. Your Royal Highness, today we are receiving this entourage for our candidates. We are here to rally for support the people of Zamfara State, which I know this emirate is one of the emirates that are supporting this our cause. Thank you very much for
Gaishe ka mai girma gwamna.
Due to the time factors, because some of them are going back today, and our candidate come back so far, and he has to go back to Sokoto, to Sokoto, to Daura. I'm quickly presenting him to this palace for him to tell us what he have for Zamfara State.
Gaishe ka Shatiman Daular Usmaniya.
His Excellency Bola Ahmed Tinubu is a well-known citizen of this country who performed very well, particularly where he governed in Lagos. And he have a lot of interest in Zamfara State. In his blueprint, Zamfara is one of the first states that he mentioned, even during his first speech when he was declared as the candidate of APC. Therefore, Your Royal Highness, Bola Ahmed Tinubu is here to see the people of Zamfara State. But it is a tradition, wherever he goes, he must come to the palace and seek for the blessings of royal fathers and the prayers for him to become the president in the next few weeks, like 28 days. And by God's grace, by God's grace, we are going, all of us, to Abuja to congratulate him as a president and the commander-in-chief of the armed forces of the Therefore, Your
Royal Highness, I'm introducing my guest to you to brief this council his intention and his mission, vision when he becomes the president of Nigeria. Thank you very much.
Gaishe ka mai girma gwamna. Gaishe.
Your Excellency, all distinguished excellencies that accompany this entourage as a entourage of goodwill. I cannot go one by one. There are so many personalities here that I respect. And the governor and his team are extremely lucky because in the middle of no airport, they still command the number of the entourage that is here. My vice chair, vice president, and I say so because I believe we are going to win.
Gaishe ka wakilin raya ƙasa.
I say must be here instead of splitting ourselves up for somewhere else. Ranka daɗe.
Gaishe ka wakilin raya ƙasa.
Live long, live in peace, and in good health.
Amin wakilin raya ƙasa.
What I've noticed is the fact that you are a uniter. Our governor, our senators, our House of Representatives, all of them, they get angry with one another easily. For months. But we didn't come to interfere. Today, they are more united than ever.
Gaishe ka wakilin raya ƙasa.
I want you to help us thank God for them to see the glory of Zamfara. Zamfara is a well-blessed state, full of mineral, agricultural state, factory opportunity, endowed with God blessings and opportunity for very intelligent people. It is our responsibility as a federal government to put efforts together to bring Zamfara from the nil up and turn Zamfara to industrial estate.
Gaishe ka wakilin raya ƙasa.
I assure you that we will do that. Don't let the blackmailers, the people that have tried for 16 years, they can't find the road. They don't know what to do except sell the assets. Participate in it. They say, "What do you do? While you were in custom, how do you get rich?" He said, "I do motor vehicle."
He had forgotten that in the law, the only thing a civil servant can do is agree. A man who doesn't know how to define his job cannot lead this country. Kábíyèsí, time is gone. I will come back. I will be back. May Allah keep you in good health. All troublesome people who are sponsored unrest, criminality, and violent act, they better be ready to go to the silos because we will stop them. We will stop them either air, ground, or whichever way they know, we will counter them and give you victory in your lifetime. You will see the prosperity of this state grow and you'll be happy. Inshallah. May Allah bless you. Assalamu alaikum.
Gaishe ka Marafa, gaishe ka magajin gari, gaishe ka Marafa, gaishe ka Marafa, amin magajin gari.
Development ambassador. Yes.
To gashi an kammala naɗin wakilin raya karkara, raya ƙasa, wanda yake developmental ambassador of nation. Developmental ambassador of the nation. That is wakilin raya ƙasa. Wakilin raya ƙasa. Developmental ambassador of the nation. Thank you very much.
Koma baya, koma baya, ɗauka daga can, koma baya, ɗauka daga can. Koma baya, samu
His Highness, Sarkin Katsinan Gusau Alhaji Dr. Ibrahim Bello. We congratulate you, the ambassador developmental election.